Wallahi aikin mun gode Allah, aikin yana tafiya daidai. Mu dai a yanzu kan ba mu samu wani matsala cikin aiki, banda dai mun fara late don wasu takardu ba su cika ba, mun dan bata lokaci, amma yanzu mun fara, za mu ci gaba. Dama mun faɗa kafin cikin azumi cewa za mu fara ba da diya a ranar 1 bayan sallah. Gashi Allah ya kawo mu, mutane yanzu sun fara karɓar checks ɗinsu. Da yardan Allah, tun da gwamna ya bamu umarni mu tura wannan aiki, insha Allah yanzu a cikin nan da sati ɗaya za mu gama, duk mutanen nan za a ba su diyansu in Allah ya da. Kuma da nan da lokaci kaɗan za mu fara aikin jikin wannan kasuwar na sharewa, a yi shirin fara sabon kasuwa a wurin. Dama abin da muke ciki kenan yanzu, duk mutanen da ka gani ɗin nan su ne da aka kira su, sun zo su fara karɓar abin nan na diyansu. Yanzu kuma a yanzu mu ba mu ga wani matsala a cikin haɗin kai, mutanen sun zo suna bin dokan yadda aka shirya, ana aikin na tafiya. A yanzu notice zai fara daga ranar 17. So yanzu duk wannan lokacin ba za mu fara kirge ba sai ranar 17. Ranar 17, bayan ranar 17 mun ba su sati 2 su kwashi kayan, duk abin da za su cire a cikin gidan ko ginin da ke wurin su cire. In Allah ya da zuwa ƙarshen wata za mu zo mu fara aikin abin da ya saura wurin, muna gyara fili. Muna fata dai za su ɗauki duk abin da ya kamata. Wannan wanda muke yanzu specifically ya fuskanci Central Market ne. Na Muda Lawal a yanzu haka ana nan ana lissafin abin da diyan da za yi. Sannan in mun gama wannan lissafin diya na Muda Lawal, za mu je mu samu mai girma gwamna ya ba mu umarni ya yi approving kuɗaɗen da za mu biya diyan. Amma ba kai nan ba a wurin Muda Lawal. A Muda Lawal yanzu ana zagawa, ana assessing duk wanda suke Muda Lawal ma za su san mutanen ma'aikatan mu suna zuwa, suna nan suna gwaji a cikin Muda Lawal, amma ba mu kai nan ba Muda Lawal.
To alhamdulillah, dama an ce wai rana ba ta ƙarya. Dama tun wani mitin da muka yi a baya aka ce in Allah ya kai mu an yi sallah lafiya an ƙare lafiya, za a dawo, za a zo a fara biyan compensation na wanda wannan abin ya shafa. Kuma cikin ikon Allah yau tun fara safiya, tun kimanin ƙarfe 9 na safe, su wayannan wanda abin ya shafa suka zo wannan waje, ake tantance su ɗaya bayan ɗaya, ake tantance su, kowa kuma ake bashi abin da aka tantance shi akan abin da aka yi ayyana, saboda yanayin girman wajensa da yanayin girman gidansa da yanayin girman shagonsa ake ba su. Kuma alhamdulillah, sanin kanku ne, kun gani yadda kowa yake zuwa yake bi yake karɓa ba tare da tashin hankali ba, ba tare da wannan ba, saboda kowa dai ba wanda zai ki ci gaba. Tunda dalilin da ya kai wannan abu dai ba wani abu ba ne, za a yi wannan abu ne don a samu ci gaba a wannan waje, wanda kuma ci gaba da bai zuwa dole sai an yi haƙuri, an ba da haɗin kai ma gwamnati wajen ganin cewa duk abin da sa a gaba ta yi nasara a kai. Duk wasu matakai na tantancewa sai an bi da haɗi gwiwa da masu anguwannin wajen da jagororin wajen wanda suka san wajen, da kuma shi wanda abin ya shafa shi da kanshi zai zo ya karɓa, saboda ba a so a ba mu nisa kaga abin yake tafiya a hankali a hankali. Insha Allah dai yau akalla za mu tantance mutum 70 ne a wannan waje. Mai ikon Allah an mun yau, gobe ma za a ci gaba da kanan dai har a ƙare da shauransu, amma muna kira san.
Assalamu alaikum. Suna na Hajara Abubakar Inuwa. Ni haifafiyan bayan kabarin Tafawa ne, gidan Ashe. Mu ne wanda ƙaure ya saya, mu mai girma gwamna ya saya, ya daga mu a gurin mu ya biya mu. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya sa abin da ya bamu ya mana amfani.
Assalamu alaikum, sunana Kabiru Muhammad Bello.
Menene yake gudana nan wurin?
To abin da yake gudana nan shine yau mun halarci gayyata na gwamnatin jihar Bauchi wanda ta muna kan mu zo mu karɓi compensation na gidajenmu da muke ciki, wanda tana buƙatar ta kawo ci gaba wa jihar Bauchi a wajen.
Kai, wannan al'amari ya shafe ka matsayin shago ko gida?
Shago da gida duk ya shafe ni da shago.
Ka karɓi cek ɗinka?
Na karɓi cek ɗina.
Wani fata ko kira za ka yi ma gwamnati game da wannan aiki da za a yi?
Ina fatan alheri, ina sa kuma Allah ya sa wannan abu da za a yi a unguwarmu mahaifanmu mu ma mu mora.